Al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, mu ƙungiyoyin fararen hula masu kare haƙƙin talakawa muna sa kira a gare ku da ku tashi da kanku domin ku yi kokowa da sabuwar doka ta lanho ko haraji da gwamnati take neman ɗorawa a wuyan talakawa, kamar lanho na gidaje, lanho na wutar lantarki, lanho na panneau solaire, lanho na groupe électrogène, kai har da ma lanho na gado daga kashi 2 zuwa kashi 19 a cikin 100. Bugu da ƙari, za ku biya kashi 19 cikin 100 na TVA a kan madarar da kuke saye a cikin kasuwanni da ardoise, cahier, journal, kai har da ma lanho a kan ordinateur da kuma sauran na'urorin zamani. Haka zalika, da wani ƙarin kashi 5 cikin 100 na TVA a kan kayayyakin abinci da kuke saye a cikin kasuwanni, kamar a kan garin alkama, hatsi, dawa, shinkafa, fulawa, sukari, kai har da ma mai na tuya da abincin dabbobi ko busashe. Ganin irin matsalolin da talakawan Nijar suke fama da su a halin yanzu, mu ƙungiyoyin fararen hula masu kokowa da gwagwarmaya da kare haƙƙin mabukata 'yan ƙasa, babu wani ɓangare ko wancan, a'a, kokowa ce ta duka illahirin 'yan ƙasa baki ɗaya. Don shi yasa muka yanke shawara ta gudanar da jerin gwanau daga ranar 29 na watan Oktoba na shekara ta 2017 da muke, tun daga Place Toumo har zuwa Place de Concertation, domin jan kunnen wakilan talakawa da kuka zaɓa da kanku, cewa da difitoci, da kar su yadda su yi hattara. Mu ja kunnen 'yan majalisar dokoki ko difitoci da kar su sake su sakankance su amince da wannan doka ta lanho wanda gwamnati take so ta ayyana a cikin dokar kasafin kuɗinta. Wannan kwa zai sa 'yan majalisar dokoki su saurare mu, mu talakawa, saboda wannan dokoki na lanho ba su dace sam da 'yan